أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin, wanda yau ɗin ita ce ranar 20 ga watan 7, watan Rajab, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 20 ga watan 1 shekara ta 2024 da 25. Baki ya saba, jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Rijalun Haular Rasul. Idan 'yan uwa ba a mance ba, muna nan akan tarihin wannan babban sahabi Sa'adu ibn Ubada, wanda jigo ne a cikin mutanen Madina ko kuma ɗaya ne daga cikin masu masaukin manzan Allah, waɗanda suka ba da duk abin da za su iya badawa domin ganin annabi hankalinsa ya kwanta a wajen da'awa. Haka babban mutum ne kuma yana da wato abubuwa da Allah ta'ala ya keɓance shi da su. To, ‘yan uwa, kafin mu ci gaba, za mu yi amfani da wannan dama wajen yin ta'aziyya da kuma jaje akan abin da ya faru da ‘yan uwanmu a nan jihar Niger na gobara da aka samu. Babu ko shakka an samu gobara a nan jihar Niger, a nan Dukka Junction. Mota mai ta faɗi, gobara ta tashi, mutane da yawa sun rasa rayukansu banda waɗanda suke asibiti. Muna yin ta'aziyya ta musamman ga 'yan uwa da dangin waɗanda wannan ibtila'i ya faɗa musu. Kuma muna yin ta'aziyya ta musamman ga shi mai girma gwamnan wannan jiha da sarakuna da dattijai da waɗanda suke shugabanni na wannan jiha. Muna yin addu'a ga waɗannan bayan Allah da Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ka sa su yi shahada. Allah muke roƙo ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, ya karɓe su a matsayin masu shahada. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a jan hankali ne akan ita wannan matsalar gobara. Don Allah ‘yan uwa, ko a ina muke, mu ɗauki darasi. Wannan matsalar gobara ina ga a cikin ƙasa da wata 3 wannan ta kai kusan na huɗu ko na biyar. Muna ganewa ana ta yin ta a wurare, tanka ta fashe, wuta ta tashi, al'umma su mutu. An yi a jihar Jigawa da ina ne, mutane da yawa su mutu, sama da mutum 100. Ya kamata idan wani abu yana faruwa irin haka mu ɗauki darasi, kar mu ci gaba da maimaita kuskuren yaushe jiya. Abu ya faru yau ma mu sake zuwa ya sake faruwa da mu. Don Allah mutane su kiyaye. Yana da matuƙan muhimmanci al'umma su kiyaye lafiyarsu. Ko da wani abu ya taso kana wurin, kana iya barin motar ka tafi, domin rai ya fi mai, ya fi dukiya. Ko ba haka ba? Rai ya fi dukiya, sai ka bar wurin. To don haka ‘yan uwa mu ɗauki darasi mu ainihin kiyaye. Har yanzu kan wannan gaba, wani abin yana kama mu ne dole sai mun faɗa, saboda babi na faɗakarwa. Baya halatta wasoson dukiyar wanda Allah ya jarabta da asara. Wasoso, ayan san wasoso. Mun ɗauki wata mummunar ɗabi'a wadda ta saba musulunci, Kuma kila baya rasa nasaba da yasa Allah yake jarabta mu. A ce mutum yana ɗauke da tirelar kaya, tirelar abinci, idan tirelar ta faɗi sai a daka wawa, wannan ba daidai ba ne. Idan tankan mai ta faɗi sai a zo da robobi ana ɗiba, wannan ba daidai ba ne. Idan motar manja ta faɗi sai mu daka wawa muna kwashewa. Idan gobara ta tashi a kasuwa, ba ana ƙoƙarin ceton dukiyar al'umma ba ne, a'a, dukiyar ta koma ganima. Ƙoƙari muke mu kwashe dukiyar, mai kayan ya zama baya da komi, yayi asara. Maimakon kana musulmi, kana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ka taimaki ɗan uwanka musulmi ko ma wanda ba musulmin ba. A wajen gobara da shiga masifa ba bambanci tsakanin musulmi da kirista ko wanda ba musulmi ba. Duk wanda ya shiga masifa yana neman taimako, kana musulmi, wajibi ne ka taimake shi. Mun gano wannan jama'a? Wasoson da ake yi da dukiya ba daidai ba ne, sata ce. Wannan abin da kaga ana ɗiba na mai, hukuncin sa fa a musulunci sata ne. Idan mutum bai sani bai sani, domin wannan mai akwai mai shi. Idan aka ce mai akwai mai shi, motar mai ta faɗi, kai kuma ka zo kana kwalfe man, ni za ka yi da shi? Za ka sayar? Dukiyarka ce? Ya baka ne? Jama'a, mu kiyaye kanmu, mu sani akwai lahira. Kar mutum ya zo yana sata, mutuwa ta same shi lokacin da yake sata. Kasuwa ta tashi da gobara, ka je sata kayan mutane, mutuwa ta same ka wurin. Akwai haɗari. Motar wani mutum ta faɗi da dukiyarsa, ka je sata, mutuwa ta same ka. Ina jan kunne da gargaɗi, wallahi jama'a, mu kiyaye kanmu. Ba mu san a daidai ina mutuwa za ta same mu. Eh, ba mu sani ba. Allah ka sa mutuwa ta same mu akan kyakkyawan yanayi. Da fatan waɗanda suke wannan hali mara kyau za su ji tsoron Allah su bari. Allah ta'ala ya ba da iko a daina. Daga ƙarshe, masifa iri-iri na ta faruwa a ƙasarmu. Jama'a, kada mu yi sakaci da addu'a. Babu wato abu na ƙarshe da ba gaba da shi shine addu'a. Shine me? Addu'a. Wannan sallah da muke, mun sa goshi a ƙasa, shugabannin ƙasa a riƙe musu addu'a. Kar mu kalli abin da suke mana na rashin kyautawa, mu yi addu'a Allah ya gyara su. Ƙasarmu Allah ya zauna da ita lafiya. Jama'a, mun fahimta? Mu yi taiwa ƙasarmu addu'a. Baka buƙatar a baka kuɗi, baka buƙatar a lallashe ka don kai wa ƙasarka addu'a, baka da buƙatar wannan. Don haka mu ci gaba da sanya ƙasarmu cikin addu'a. Allah ka zaunar da mu lafiya. To za mu ci gaba daga inda shi Sa'adu ya nemi annabi ya masa addu'a. Mun ji cewa shi Sa'adu bin Ubada mutum ne da yake ciyar da abinci. Mutum ɗaya yana ɗaukar kamar ƙwara uku gidansa. Idan dare ya yi, sai a ɗauki mutanen Makka kamar uku, sai ce ku biyo ni gidana ku ci abinci. Sai su bi shi. Shi yana ɗaukar mutum 80. Eh? Na abin nan babban harka ko? Saura suna ɗaukar mutum ɗaya, shi yana ɗaukar mutum nawa? Mutum 80. Ya je da su gidansa su ci abinci. To shi yasa yayi wa Allah wani roƙo. Ya ce Allahumma innahu la ko wato la yuslihuni alqalilu. Ya Allah, kaɗan baya yi mani, aban da yawa, saboda ni mai ciyar da mutane ne. Ya Allah, aban da yawa, ba laifi ba ne ka ce Allah bani da yawa. Yace ya Allah, kaɗan baya mani, a bani mai yawa. Wala asluhu lahu ko wala asluhu alaihi, sannan kaɗan bai daidai da ni ba. Ya Allah, in za a bani akan fato da yawa. An gane ko? To yayi wannan magana wa min ajali hadha, don wannan ma dalilin ne ya ƙolo yake cewa a wannan mun karanta kana khaliqan bi du'a'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa ya cancanci addu'ar manzon Allah. Ba kowa annabi yake masa addu'a ba, ba kowa ba ne. Idan kai wani abu na musamman sai annabi ya ma addu'a ta musamman. To shi Sa'ad hidimar da yake wa musulunci, annabi ya ga ya cancanci a mai addu'a, domin mutanen da yake ciyarwa duka almajiran manzon Allah, kuma annabi suka biyo suka zo.
Ana ganewa? Dalilin Annabi suka zo Madina. Su wanda ya girmama na tare da Annabi, yanzu wa ya girmama? Annabi ya girmama. Don haka Annabi ya ga cewa Sa'ad ibn Ubada ya dace a yi masa addu'a. Ya ce, Allahumma ja'al salawatika wa rahmataka ala ali Sa'ad ibn Ubada. Ya Allah, ka sanya tsirarka da tausayinka, ya Allah, ga iyalan gidan Sa'adu ɗan Ubada. Muna ganewa? Idan uba ya yi aikin ƙwarai, idan Allah ya tashi biyansa sai ya saka albarka cikin zuri'arsa. Mun gane magana? Uba idan ya yi aikin ƙwarai, misali yanzu kai ka zama mutumin kirki, idan Allah ya tashi biyan ka nan duniya, sai cikin ‘ya'yanka ya zaɓo maka wani mutumin da ya fi ka nagarta, ya fi ka kirki cikin ‘ya'yanka, cikin zuri'arka. Tun nan duniya Allah ya mai ya biya ka. Shi ya sa waccan ƙissa ta cikin Suratul Kahfi, ƙissar Suratul Kahfi, wanda Khidir ya ga katanga za ta faɗi, ya gyara, ya ɗaga katangar. Annabi Musa ya ce, ai da ka sani da kuɗi muka karɓa, mutane sun ƙi ba mu wajen kwana, sun ƙi ba mu abinci, kuma kai musu aiki kyauta, ai da sai su biya mu sai mu ci abinci. Da ya zo yi mashi bayani sai ya ce wannan katanga ligulamaini yatimai, katanga ce ta wasu yara guda biyu marayu, wa kana abuhuma, babansu mutumin kirki ne. Babansu menene? Mutumin kirki ne. Fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma, sai Ubangijinka ya so ya tsare masu dukiyarsu har sai sun girma. Dalilin haka yasa Allah ya sa muka zo muka daga katangar, dan da ta faɗi mutane za su ga dukiyar da aka ɓoye ma yaran su ɗauke. Sai Allah ya kawo mu ya kuma umarce ni da in gyara masu. Yanzu ‘ya'ya sun ci arzikin uba ko ba su ci ba? Waye baya so ‘ya'yansa su ci arzikinsa? To idan kana so zuri'arka ta yi kyau, ka zama mutumin kirki mai yi wa Allah biyayya, Allah zai sanya albarka cikin zuri'arka. Jama'a muna gane wannan? To don haka shi ko Sa'ad da Annabi ya tashi masa addu'a sai ce, ya Allah, ka yi daɗin tsira da tausayinka ga iyalan gidan Sa'adu ɗan Ubada. Walam ya ba Sa'adun farwatahu wahdaha fi khidmatil Islam al-hanifi. Shi fa Sa'adu ɗan Ubada ba kaɗai dukiyarsa ya zuba ba wajen hidimar musulunci. A'a, ba kaɗai dukiyarsa ya sa ba, bal wada'a quwwatahu wa maharatahu. Ya sanya ƙarfinsa da ƙwarewarsa. Ya sanya me? Ƙarfinsa da ƙwarewarsa. Wannan abun mu ɗauki darasi. Yanzu nan ba masallaci ba ne, sai aka ce yau ana so a canja ginin masallacin nan saboda ci gaban zamani. Idan aka zo za a yi gini, sai mu ba da sunanmu a cikin leburori. Duk da za a yi kankare, mun ba da sunanmu a cikin leburori. Jama'a mun gane? Wanda ya san injiniyan gini ne shi, sai ya zo wajen kwamitin masallaci ya ce, na ba da kaina zan yi wannan aikin saboda Allah. Kaga yanzu ya sanya mahararsa, ƙwarewarsa. Mun gane magana? Wanda kuma ya zagayo zai yi ɓangaren lebura, ya sa ƙarfinsa, domin leburanci ba da ilimi da yawa ake yin shi ba, amma injiniyanci ba ilimi ne mai yawan gaske. An lura? Idan muka samu injiniyoyi a ginin masallacin nan, muna buƙatar injiniya 10, sai muka samu guda 5 suka ce su ne volunteer ko sun ba da kansu, mun samu sauƙi ko ba mu samu ba? Sai aka samu mai zane ya ce ni kuma zan zana, ko masu zane suka zana, an samu sauƙi ko ba samu ba? An samu sauƙi. Duk matakin gini da aka zo sai ka sanya mai mahararka. Jama'a mun lura? Idan kai lauya ne, sai kai ta faɗi tashi Don a samu approval na gini. Muna ganewa? Ka sanya ƙwarewarka ko baka saba? Jama'a, kowa yana da inda zai taimaki musulunci. Muhammad Hassan ya yi wani littafi, "What have you present for the religion of Allah? What have you present for the religion of Allah? Ma za qaddamta lidinillah?" Kai mai kai wa musuluncin nan wai? Musulunci fa ba wai addinin mu tsaya muna Allah ya baku mu samu ba ne, ba haka abin yake ba. A'a, kowa ya kawo gudunmuwarsa. Wannan masallaci ne. Wani zai iya koyarwa, wani zai iya kiran sallah, wani zai iya limanci, wani zai iya tafiyarwa, ya zama su ne masu gudanarwa. Akwai wanda aikinsa ba a buƙata? Kowa ana buƙatar mai aikinsa. Yau da za ka ɗauko tsintsiya ka share masallacin nan, za a ce kada ka share? Za a ce ka share. Idan ka ga yanar gizo-gizo ka samo abu ka cire, za a ce kada ka yi? Jama'a, ko muna ganewa? To shi Sa'adu ɗan Ubada mai kuɗi ne. Ba wai kuɗinsa kawai ya sa wurin taimakon musulunci ba, a'a, ya zuba kuɗinsa, ya zuba ƙarfinsa, ya zuba iliminsa. Da haka masu ilimi ku ɗau darasi. Idan Allah ya sa kai lauya ne, duk abin da ya taso musulunci ka ce a kawo can maka. Ka tsaya tsayin daka sai ka taimaki musulunci. Ƙarshe da lauyancin za ka aljanna. Mun lura? Dalilin lauyancin sai ka tafi ne, sai ka tafi aljanna. Idan kai ejen ne na gidaje ko filaye, a ce masallaci ko makaranta na buƙatar fili, ka shiga ka fita a samu kyauta ko a samu sauƙi, wannan aikin in Allah ya yarda da shi sai ka je aljanna. Jama'a, muna gane wannan? Idan kai likita ne, na dai san ƙasashen Laraba suna wannan, ka ce ka ba da awa ɗaya a asibitin musulmi za ka yi aiki kyauta. Ka je aikinka ka dawo ƙarfe 4, sai ka zo asibitin musulmi ka yi awa ɗaya. Ita wannan awan za ka duba marasa lafiya ne kyauta don ka ba da taka mai gudunmuwa. Jama'a, muna ganewa? Jama'a, kowa fa zai iya taimakon musuluncin nan, kowa. Allah ka sa mu ne za mu yi. Faqad kana yujidu ramya ijadatan fa'iqa. Sa'ad ibn Ubada ya iya harbi, harbi wanda ya kai inda ya kai. Muna ganewa? Ya iya harbi, harbin ya kai inda ya kai. Akwai mutanen da ba sa harbi sau biyu, sau ɗaya suke yi. Allah ya ba shi wannan baiwa. Eh, wasu mutane suna da shishigi. In kaga sojoji ko 'yan sanda ko jami'an tsaro an ware wasu mutane a wani wuri, su sun san abin da suke yi. Mutane suna da shishigi ne. Za a ga wani mutum an ware shi an aje shi a wani wuri, ko da yana raka gwamna ko yana raka shugaban ƙasa ko yana, akwai abin da ya iya yasa aka sa shi. Ana gane ai. Amma da yake wani komai sai ya sa baki. Akwai ka san mutanenka a matsayinka na kwamanda mai training, ana training kana lura da sojoji, wa ya fi iya harbi? Ko idan ƙarfi ake so, wa ya fi ƙarfi jiki? Shi yasa ake haɗa su lokacin training, a haɗa su boxing, a haɗa su swimming, a haɗa duba ana yi ba, a haka ake tsince kowa maharashi. Aikin su ne na ilimin su, ka ɗaga wa mutane ƙafa akan ilimin da Allah ya ba su. Muna gane wannan? Idan Allah ya ba mutane wani ilimi, kaga shi wannan Sa'adu mai kuɗi ne, sannan yana da abubuwa da ya iya na ilimi, sannan Allah ya ba shi ƙarfi, duka ya sa wajen taimakon musulunci. Idan aka je yaƙi kuma in ya harbi to maharbin ne, ya iya harbi, ya san harbi. To kaji, wa fi gazawatihi ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kanat fida'iyatuhu hazimatan hasiba. A duk yaƙoƙan da ya je tare da manzon Allah, to fa sadaukarwarsa hazimatan mai kaifi ce, ta kai koli, hasima sadaukarwa ce yanke. Wato yaƙin yake yi na wanda ya ba da ransa. Ana ganewa? Irin wanda ya ba da ransa. Kasa akwai wanda ya ba da ransa, akwai wanda yana yi yana ne bai ba da ran ba. Kamar wanda ne mana misali ran nan, wannan sojan nan marigayi Kanal wane ne, Abu Ali.
Abu Ali ko sunan shi kenan ko? To kaga wannan ai ya sai da ransa ne don mutanen ƙasa, don ƙasarsa. Ko ba haka ba? Sai da rai yayi. Ya rasa ransa ya koma ga Allah don ya kare ƙasa. Dalilin kare ƙasar ne mu muke zama nan har muna karatu. Idan da ba zaman lafiya akwai wanda za gani a nan? An lura? Waɗanda suke wannan aikin sai mu ce Allah ya ji kansu. An lura ko? Duk wanda ya ba da wata gudunmuwa a ƙasarsa har ya rasa ransa ko ya rasa wani gefe na lafiyarsa, sai mu masa addu'a da fata alheri. An lura? To haka za mu. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu yadda yake cewa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil mawatin kullaha rayatan. Annabi ya kasance duk yaƙin da za a, annabi yana da tuta guda biyu. Yana da me? Tuta guda biyu. Tuta ta farko ma Ali bin Abi Talib, tana hannun Aliyu. Aliyu dan uwan manzon Allah. Aliyu sirikin manzon Allah. Ko da ɗai ka ji zuciyarka ba ta son Aliyu, wannan yana tabbatar da kai cikin munafukai. Ana ganewa? Dole ka ji kana ƙaunar Aliyu ɗan Abi Talib. Aliyu ɗan uwan manzon Allah ne. Aliyu sirikin manzon Allah ne. Aliyu a hannun manzon Allah ya girma. Aliyu shine farkon shiga musulunci. Kun ga magana ba ƙarama bace. Muna gane wannan? Magana ce mai girman gaske. To kaji. To don haka a wurare daban-daban mutum biyu ke riƙewa annabi tuta. Mutum na farko Aliyu ɗan Abi Talib, shi yake riƙe rayatul muhajirin, tutan masu hijira. Mutum na biyu shine Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ɗan Ubada, rayatul ansari, tutan mai mutanen Madina. Annabi yana tafiya da sahabbansa ne a siyasance, amma wa siyasar musulunci. Siyasar musulunci ta wajen ba kowane ɓangare haƙƙinsa. Akwai lokacin da aka zo yaƙi hatta bayan rasuwar manzon Allah. Aka zo yaƙin Banu Hanifa. Wanda yake jagorancin yaƙin, aka yi karawar farko da mutanen nan, malam suka ji wa musulmi rauni, aka samu matsala. Karawar farko, Khalid bin Walid ya ce a dawo a koma gefe in duba yaƙin in gani. Ka san yaƙi ilimi karanta shi ake, a ba kawai harbi ba ne faya faya, a sai an auna. Ya duba, ya leƙa, ya ce ina 'ya'yan Madina? Suka ce ga mu. Ya ce ku ware. Ina 'ya'yan Makka? Suka ce ga mu. Ya ce ku ware. Ina 'yan ɓangare kaza? Ce ga mu. Ya ce ku ware. Kaza ina kuke? Ga mu. Ya ce ku ware. Ya ce ku tsaya nan, ku ma ku tsaya nan, za mu ga ta inda za a zo wa musulunci, su waye ragaye. Kaga an yi aiki da me? Siyasa. Kai ka bari a ce ta ɓangaren ku aka sami. Ana ganewa? Wannan tun daga manzon Allah. Duk abin da annabi zai yi yana shigo da kowane ɓangare. Idan aka ba mutanen Makka kaɗai ba a ba mutanen Madina ba, za su ji wani iri. Idan aka ba mutanen Madina kaɗai ba a ba mutanen Makka ba, za su ji wani iri. Sai annabi ya ce Aliyu riƙe tutan mutanen Makka, Sa'adu dan Ubada riƙe tutan mutan Madina. An gane abin da annabi yake yi saboda ya ɗauki mai kowa tare da shi. Kuma waccan tafiya annabi ya aiki da ita a fadarsa ta sanya kowa inda ya ƙware. Annabi yana karanta sahabbansa, duk abin da ya ga ka iya to a nan zai ɗora ka akai yau musulunci aiki. Ana ganewa? Abin da ka iya, ba abin da baka iya ba kai ka ce ka yi, a'a, abin da ka iya. To wannan su ne masu riƙe tuta. Shi dai wannan mutum, wa yabdu anna shiddata kanat taba'i hadhihi shakhsiyyah alqawiyya. Ka ce dai tsanani shine ɗabi'ar wannan shakhsiyya mai ƙarfin gaske. Fa huwa shadidun fil haqq, mutum ne mai tsanani a wajen gaskiya, mai tsanani a wajen mai Gaskiya. Shadidun fil haqq. In dai ana magana gaskiya, to mai tsanani ne wajen tsayawa gaskiya. Shadidun fil haqq. Haka yake. To kaji. Wa shadidun fi tashabbusihi bima yara li nafsihi min haqq. Sannan mai tsanani ne wurin makalkalewa abin da yake gani haƙƙinsa ne. In dai abu nashi ne, no compromise na yaran naku, bai sassautawa sai haƙƙin ya fita. In dai abu nashi ne sai an fidda shi. Yaya? Mu ka ce Allah ji kanmu a dai wajen tsaya ma haƙƙinmu ba, a Allah ji kanmu. Eh. Sannan wa tasmimun la ya'rifu al-musayara, yana da cijewa irin cijewar da haka ne? A kai na tsallake ko? Yawa cewa aka shadidun fil haqqi, sannan mai tsanani ne wurin tsayawa haƙƙin da yake nashi. Haka ne ko? Ana so mutum ya zama mai kafewa akan gaskiya. Mutum ya zama mai kafewa, mai cijewa akan gaskiya. A yi ayi ku ki sauka. Idan haƙƙin ku ne sai kun kai shi ƙarshe. Eh? Wani lokaci da aka samu wani abu, al'umman mu ce, ba sai na faɗi jiha ba, aka tada faɗan ƙabilanci, aka yi wa al'umman mu kisan gilla. Aka samu wani bawan Allah mai kishi daga nan yankin, shi yake jagorancin hukuma a wurin. Yasa aka damƙe waɗanda ake zargi aka tara. Waɗancan ‘yan uwan suka zo da lauyoyi. Kawai shi abin da ya nema a samu mutum ɗaya yadda cewa yana ƙaran waɗannan mutanen, amma ba a samu ba. Kakaf daga arewa. Shikenan, haka jinin mutanen ya tafi, dole ya gaje sake su. An lura, haka muke. Abu namu ne, ba za mu tsaya a kai ba. Ana son mutum ya zama mai cijewa akan gaskiya. A yi a yi mu ce a'a, sai mun ga ƙarshen kes ɗin. Misali, ire-iren kes ɗin Janar Alƙali. An gane yayi. Yanda waɗancan suka yunƙuro kare mutanensu akan ƙarya, ku kuma naku don me kuka karatun lauya? Ku yunƙuro ku tsaya kan gaskiya sai a hukunta mai laifi. Tsayawa a hukunta mai laifi shi ke sa ƙasa ta samu mutunci. Duk ƙasar da wasu mutane za su iya yin ɓarna su fita ba hukunci, wannan ƙasar ta samu matsala. Ana son musulmi ya zama mai kafiya akan gaskiya. In ya tsaya kan gaskiya babu ɗagawa, sai an yi abin da ya dace. Idan mutum ya yi laifi a tsaya sai an hukunta shi. Mutum fa za a kama ya yi ma yarinya fyaɗe a masallaci, bayan wata ɗaya sai ga yana yawo. An lura? Wata ɗaya biyu za ga yana yawo. Saboda babu waɗanda suka tsaya kan maganar. Kai kana ganin ba maganar ka bace, ni ma ina ganin ba tawa bace. To in dai haƙƙi namu ne, a dai wannan halin ka ce Allah ya ji kanmu, kuma wallahi sai mun gyara. Abu kaza ba a yi mana adalci ba, ba hayaniya ba ta da hankali, muna so mu bi shi a doka sai an yi mana adalci. An lura? Mu kafe kuma akan haka. A yi juyin duniya mu ci a mu haƙƙi muke nema. Ina mutumin da ake ba da labari duk duniya ya fi kowa shigar da ƙara? Ba kuna jin shi ba? Duk duniya. Shi fa a rayuwar shi sai da ya kai maman shi ƙara kotu ya winning, ya kai ɗan uwan shi ƙara ya winning, ya kai matar shi ƙara ya winning, ya kai budurwar shi ƙara ya, kowa ya kai shi ƙara. Eh, har alƙalin ma aka samu wani gidan talabijin ko gidan jarida ya buga shi cewa wane wane ya fi kowa yawan kai ƙara a duniya kuma ko ina ya yi winning. Sai ya kai gidan jaridan kotu cewa me yasa ya buga ni ba da izini na ba. Za ka ga abin kamar foni, a'a, akwai wani abu a ciki, ba da izini na ba. An lura? Kuma ya wini kuma wasu mutane akwai ɗaukan barai. Wato musaba da tsayawa gaskiya yana da kyau. Mutanen arewa muna da wani abu da an yi abu sai a ce a barwa Allah.
Haka ne? Barwa Allah abu ne mai kyau, amma bibiyar abin ya kai ƙarshe, mai laifi laifinsa ya tabbata, daga nan sai mu ce mun yafi. A'a, mun bi ne don laifin ya tabbata, ba zargi ba ne, a doka ya tabbata laifi. Amma kawai duk abin da aka ce a barwa Allah, komai a barwa Allah, a'a. An lura, a riƙa tsayawa akan haƙƙi. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka yake cewa wa idza tada bi amrin, shi Sa'adu dan Ubada idan ya gamsu da wani abu, na hada li ilanihi fi sarahatin, zai tashi ne dan ya faɗa wannan abun cikin saraha, wato ƙarara irin wadda la ta'riful mudara, ƙararan da bata san wani jinkiri ba. Idan ya gamsu da wani abu, zai fito fili ya faɗa abin, bai tsoron kowa. Irin mutanen ne da ba su da tsoro. An lura, akwai abubuwan da in kana da tsoro ba za ka iya yi ba. Shugabanci, kai ne shugaban masallaci ko shugaban unguwa, in an taso ka a gaba za ka sauka. A to ina, ai ba a san mai tsoro. Ana son mutumin da a ja ya ja, a yi jan ido shi ma ya jan ido. An lura, haka ake son shugaba. Amma in ya zama na cewa sakwa-sakwa shugaba yake, to mutane sai su ta mai yadda suka ga dama. Ana son shugaba da jajircewa da tsayawa, ba tsoro. Haka nan idan kana da tsoro baka malinta. Babu radda malami zai yi wa'azi sai ya bata wani rai. Yau kawai in zo in yi wa'azi akan manoma da kurakuransu, wani duka ne kawai ba zai kawo maka ba. Gobe in ka koma kan 'yan kasuwa, haka ne, jibi in ka koma kan shugabanni, gata in ka koma. Ƙa'ida ce, idan za ka zama mai wa'azi sai ka cire tsoro. Ka duba lokacin Ƙala Rawi, Allah ya ji kansa. Ƙala Rawi ba ya isar da saƙo a ƙasar nan da yawa, ya karantar da al'umma, duk da wasa da yake da shi da kurakurai, amma ya isar da saƙonni. Wannan Ƙala Rawin da kake ce, duk Najeriya duk wanda kaga bai san ba to arne ne, kuma ya tsaya abu shi ya ce ai kowa ya san ni, ba dole ma ya san Rawi fa ake magana jikan ka, ai kowa ya san ni. Eh, yawwa, yana da karatunsa kuma ya yi abin da ya kamata, sai dai ɗan kurakure da ba a rasa ba na ɗan adam. Idan da yana da tsoro, wannan wa'azin wallahi bai yiwa. Wanda bai isa a gaya masa ba a lokacinsa, shi ya gaya masa. Gwamnati ne, ‘yan kasuwa ne, malamai ne, ‘yan uwansa. Yanzu misali, a tunaninka kai mai sauraron wa'azi, kana ganin wa'azi mafi wahala shine mutum yawa gwamnati wa'azi ko? A'a, wa'azi biyu ya fi kowane wa'azi wahala da haɗari. Kai wa malamai wa'azi, kai wa mutanen gari wa'azi ya fi wahala. Na zama ku bai ci abu ba. Mutanen gari ka ɓata da su suka taso ka a gaba, akwai matsala. Eh? A ce ga ra'ayinsu, ka saba wa ra'ayin mutanen gari, ka faɗi gaskiya, abinda suke so ka ƙi goyon bayansa, wannan ya fi wahala fiye da komi. Ko ka dimfari ‘yan uwanka malamai, ka ce abu kaza da malamai suke yi ba daidai ba ne, yana cikin abin da ya fi wahala, domin sai su kamar su cinye ka. In banda ma yanzu abubuwa sun gyaru, in da ne kafin ka bar wajen wa'azin ka zama kurma lokacin da ake tsafi, ko ba haka ba? Wani idan kai sallah a shimfiɗarsa ba za ka kwana ba, ba ka kwana lokacin shirkoki kafin zuwan musulunci, dan shirka ce ake wacce musulunci ba tsafi ciki. So wa'azi mafi wahala shine yin wa'azi ga ammatun nasi da yin wa'azi ga malamai. Shugaba da zai ce a kamo ne, kamar ma tallata shi yake. Ya an lura, bai cika zama wani abin nan. Amma kun ga ammatun nasi, kun ga malamai, duk malamin da kaga yana iya malamai su yi nan wurin da son zuciya, shi kuma ya nan wurin, to alama ce ta ƙarfin zuciya. Ana ganewa? Ka duba shan Gumi mana. Eh, Ka duba Sheikh Gumi yadda aka yi da shi. Ai Sheikh Gumi ya fi shan wahalar malamai fiye da kowa. Ko ka ji mutane na aibata shi, ai malamai ke ziga su. Malaman da ba su tare da shi suke ziga su su aibata shi. Amma su malaman sun san waye, kuma sun san abin da yake faɗa, saboda dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ko ba haka ba? Malami ya san malami. Amma ka ji yadda malam yake, komin girman ka a malinta, malam zai saba maka kuma ya faɗi gaskiya. Haka Sheikh Gumi yake. Amma sauran mutane kuma, duk yadda mutum ya hau kan shi, to kuma Allah bai yi shi da fushi ba. Haka Allah ya yi shi, baya da fushi. In an matsa ce a ci gaba, ba fushi. Don haka ya fi shan wahala hannun ‘yan uwansa malamai. Har yau fa wasu malamai ba su daina faɗa da shi ba. Wanda suka faɗa da shi wancan lokacin har yau suna yi, suna nan suna yi. Faɗan malamai fa baya ƙarewa. Don haka da kaga malamai suna faɗa, ka shiga ka ga wahala kawai za ka sha. Ka bar su su yi waɗansu. Shi ɗayan ya san abin da ɗayan yake faɗi. Jama'a muna ganewa? Su faɗin wannan abin da halin da yake da shi Sa'ad ibn Ubada hali ne mai kyau. Idan ya gamsu da abu zai faɗe shi ne ba tare da jinkiri ko tsoro ba. Wannan baiwa ce. Yanzu kaga ai ana faɗin falalolinsa ne ko? To wannan falala ce. Eh. Wasu akwai mazari ake jago mai iya ruwa. Ya san abin da zai faɗa ma wannan ya ji daɗi, ya faɗa ma wannan. Ce ka ai wani ai yana tafiya da kowa daidai. A'a, yana da munafunci. Amma in dai zai faɗa sai ranmu ya ɓaci. Wallahi ka'ida ce. Kun gani nan zaune? To ɗabi'a ban son gaskiya. Haka mutum yake, bai son gaskiya. Musamman ta shafe shi. Wanzami bai san me? Yawa. Amma ka gamsar da zuciyarka, duk wanda ka gani bai son gaskiya. Amma ka gamsar da zuciyarka in an faɗi gaskiya ka shirya mai haƙuri ka karɓa. Yanzu matarka ta gaya ma gaskiya ka gani, sai ka riƙa ganin yanzu wannan a matsayina ni take faɗa, kuma kai ka san ko ka koma gefe sai ka ce amma gaskiya ta faɗa ba. Ko ba haka ba? Amma a lokacin ka san kuma gaskiya ta faɗi. Ɗanka na iya gaya ma gaskiya, ka san gaskiya ya faɗi, amma sai ka ƙi karɓa. Kar a rena ka. Saboda karɓar gaskiya ba ƙaramin jarumta ba ne. Mutum ya yadda ya karɓi mai gaskiya, jarumta ce. To shi in ya gamsu kawai haka yake yi. Wa tasmimin la ya'rifu al-musayara, da wani irin cijewa da yake da shi wanda bai san wani sakaci ba. Ana son mutum idan ya faɗi gaskiya ya tsaya kan gaskiyar. A yi a yi ya ce yana kan tafi, ya kan tafi, ya tsaya nan, kara zuwa ya ma zuruzu. A wa hadhihi shiddatu aw hadha tatarruf, wannan tsanani ko wannan wuce iyaka da ake gani, huwa alladhi dafa'a az-za'im al-ansari al-kabir ila mawaqif kanat alayhi akthara mimma kanat lahu. Wannan halin ya kai shi fadawa wani yanayi, ya samu kanshi a wani situation wanda abin ya zama, ina yaran naku, against him. Mafi yawa abin shi yake tabawa. Ya tsaya kan abu har ya cutu amma bai damu ba. Ana ganewa? Eh. Akwai wasu lauyoyi a Najeriya da suka yi suna. Ana ganewa? Ba wai su suka fi lauyanci ba a Najeriya. Akwai wanda suka fi su lauyanci ko a nan arewa. Amma abin da ya sa waɗancan lauyoyi suka yi suna, tsayawa masu rauni. Mutum ya naɗa kansa shine human right lawyer. An lura? Duk wanda ba ya da ƙarfi haƙƙinsa zai salwanta, ka tsaya mai. Irin waɗannan sai ga sun yi suna, duniya sai ta san su. Ba wasu suka fi ba, a shiga rigima da jajircewa kan gaskiya shi ya ɗaga mai, shi ya ɗaga darajarsu. Akwai fa wani saboda ɗaukan marai daga Kano sai ya shiga mota ko jirgi ya tafi Port Harcourt rigimar lauyanci, ya je a kara ya dawo. Ai ana samu ko wani daga Lagos ya bugo mota ya zo Kaduna ko ya zo Abuja Kawai rigimar lauyanci ya kawo shi, ya ji an cuci wani a nan, da haka ya zo ya tsaya mai. Shikenan. Eh, tsayawa kan abin da ka yarda da shi shine daidai. Tsayawa akan shi. Don haka wannan ɗabi'a ce ta yabo, yabo ne yake. Wani halinsa shine tsayawa kan abin da ya yarda da shi, yabo ne. To wannan hali nashi ya sanya yake samun ƙalubale. Eh, don haka dai mu zama tsayawa kan gaskiya. Fa yawmu fatuhu Makka, ranar da aka shiga Makka, ja'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amiran ala failaqin min jayshil muslimin. Ran da aka ci Makka da yaƙi, sai annabi ya sanya shi kwamanda a wani gefe na yankin musulmi. Walam yakad yusharifu abwab albalad alharam hatta saha. Aiko zuwan shi mashigan Makka ke da wuya, sai ya ce al-yawm yawmul malhama, yau ranar karawa ce. Al-yawm, yau ɗin nan, tastahillu al-hurma, yau ne za a ainihin taɓa wasu mutunci. Duk wanda ya san ya cuci annabi ya shiga uku. Ana ganewa? Duk waɗanda suka san sun ci mutuncin annabi a Makka yau sun shiga uku. Irin kirarin da yake kenan. Umar ya ce a'a, abinda za a yi kenan, ya zo da wato zuciyar shi tana riƙe da waɗanda suka cuci annabi. Aiko sai aka kai ƙarar shi wurin manzon Allah. Umar ya ji labari, fasara ila Rasulillah, yayi gaggawa ya je wajen manzon Allah. Ƙailan yana cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, isma ma qala Sa'ad ibn Ubada, saurari abin da Sa'ad ya faɗa. Ma ta'ammana an yakuna lahu fi Quraish saula ma na'amanu, muna tsoron kai ya zama yana da jiƙaƙƙa tsakaninsa da Qurayshawa. Ka san da'awar annabi ba zubar da jini ba ne. Ba annabi ya zo ne don zubar da jini ba, don kashe mutane ba, a'a, ya zo ne don shiryar da mai mutane. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ribar da annabi yake ci shine a musulunta. An lura? Ribar da zai ci a musulunta, in ba a musulunta ba shi bai samu ribar da yake so. So da haka bai zo kashe mutane ba. In ka ga ya kashe, yaƙi ne ya zama dole. To yanzu Sa'adu ya yi kirari cewa yau an shiga uku, duk waɗanda suka taɓa annabi yau, yana waɗannan maganganu suka koma wa manzon Allah. Fa amara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Ali radiyallahu anhu an yudrika. Annabi ya umarci Aliyu maza ya je ya same shi, wa ya khudha rayata minhu, a karɓe tuta a hannunsa, wa ya ta'ammara makanahu, Aliyu ya karɓi shugabancin. Ba an bashi tuta ya zama komanda ba, aka ce Aliyu ya je ya karɓe shi. Nan take aka sauke shi daga me? Daga komanda. Don ya zo da niyyar me? Zai yi barna. Akwai mutumin da zai yi abu ɗaya ya jawo muku magana. Yanzu in ya samu mutane biyar ya fulle musu kai ya zubar da jininsu, yaya? Ya riga ya ɓantalo mana. Sai to kun gani, dama kashe mutane ya kawo su. So don haka annabi ya canja shi ya sa Aliyu. Inna sa'adan hina yara makkata mud'inatan mustaslimatan li jaysh al-muslimin li jaysh al-islam al-fatih. A lokacin da Sa'adu wato ya ga garin Makka gaba ɗaya ya miƙa wuya ga wannan runduna wadda ta ci Makka da yaƙi, tazakkara kulla suwaril azabi alladhi sabbahu, haka ne ko, alladhi sabbatu ala almu'minina wa alaihi huwa zata yau. Da ya duba ya ga ya ce kai, na tuno kalolin azaba, nau'i nau'i na azaba da mutanen Makka suka ɗanɗana wa musulmi, kai ni ma na samu rabo na ban tsira ba, a ɗan ba mu dama mu rama yau. An gane maganarsa? So yake a bashi dama ya rama. Mu ba 'yan ramuwa ba ne, mu ba 'yan ramuwa ba ne. Abubuwan da ake mana daban-daban ko a ƙasar nan, mu ba so muke sai mun rama, amma dai a gane ba a kyauta ba. An lura? Ba sai mun rama. Duk mutumin da ya ɗauki ramuwa, duk abin da aka mai sai ya rama, baya zama da tijo. Eh?
Mutum ya ɗau ramuwa. Bari in ba mu wani misali. Mutumin da matar shi ta fi rena shi a duniya, mun san wane ne? Shine complainer. Mutumin da ya fi kowa complain. Duk abin da aka yi, me yasa aka yi kaza, me yasa? To wannan mutum matar shi ta fi rena shi. Tun tana jin tsoro, tun tana shakka, har ta koma tana mai dariya. Ta saba. Komai sai ya ce, a ce laifi 10 za ka kau da kai. Kaga an yi abu kaza bai dace ba, sai ka kalla sai ka kau da kai. An jima an yi abu kaza bai dace ba, ka kalla ka kau da kai. An jima an yi kaza bai dace ba, ka kalla ka kau da kai. Ran da ka yi magana za a kalli wannan magana. Amma dama ka saba magana fi kulli sagiratin wa kabiratin, kullun kai ne bambami kullun. Malam sai ka koma abin dariya. A gida ka zama abin dariya. Kamar kawai ka zama abin nan comedy, ka zama film. Da ka fara sai a ce ga yanan yame. An lura? So ita mace ko ka ce gaba ɗaya ma iyali ba komai ake magana. Abu ɗaya biyu uku za a kau da kai. Ran da ka wayoyo kai faɗa za a kalli faɗa. Ana ganewa? Amma ka ce komi sai kai faɗa. Na lokacin da aka yi wa annabi laifi, annabi ne fa ya aiki yaro Anas dan Malik. Tun safe annabi ya aikai. Annabi ya ga har yamma bai dawo ba. Har yamma annabi ya biyo sau, ya bi ina yake ya nemo shi. Annabi da kansa yana zuwa sai ya ga Anas ya shige cikin yara, ana ta an yi bututu da ƙasa, ana ta wasa, ana ta wasa. Anas bai san annabi ya zo ba, sai dai ji annabi yana taɓa kunnensa haka, yana taɓa kunnensa, shi kuma yana haka, wa yake taɓa mun kunne? Da ya juye ya ga wa yake taɓa kunnensa, sai ya ga manzon Allah. Annabi ya ce mishi, aina kunta ya Unais? Daga jin kiran ma ya san cewa ba matsala. Annabi ya kira shi da sunan tausayi, Unais, ya mai tasgiri. Ce ina ka shiga ya kai Unais, tun safe na aike ka. Ina aiken da nema, hal zahabta haythu amartuka, inda na aike kan kaje? Yace a'a, inni zahibun al'ana, yanzu dai tunda ka biyo to zan je. Hai, sallallahu alaihi wasallam. Tsakani ga Allah, inni da kai ne kila sai dai ji an kwasa mai mari. Ba haka halin yake ba? Kuma annabi ya hana mari. Ai domin shi annabi ai annabin ne, ko ba haka ba? Mu kuma dai ga mu nan, sai dai Allah ka ba mu ikon koyi. Tun safe har yamma annabi ya taɓo shi, har haka yake yi, ana taɓo shi. Inda na aike ka kaje? Ya ce inni zahibun al'ana, yanzu dai zani ɗan jira. Aka ga iyaka kenan ko? Ce zai je. Annabi ya ce to je ka. Shi yasa ya ce na yi wa annabi hidima a gidansa shekara 10. Wa ma qala li shay'in fa'altuhu qattu lima fa'alta hadha. Annabi bai taba ce ma wani abin da na yi bai ce me yasa kai kaza. A'a, sai dai annabi ya ce ba haka ake yi ba, ko kuma annabi ya nuna abin shi yayi ya koya, amma bai taba cewa don me ba. Annabi ba ya ce mishi. Hai malam, manzon Allah daban ne. Ba a taba yin kamar manzon Allah ba, a taba yi ba, kuma ba za a yi ba, shi kadai ne haka yake. Babu wanda ya raɓu annabi guda ɗaya ya yi kuka da annabi, wallahi babu shi, babu. Saura kai kuma ka je ka raɓo wani malami ka ɗauka haka zai maka. Malam ba annabi ba ne. Ana ganewa? Za ka raɓo wani malamin ka samai da kaushi. Mun yi karatun zaure wajen malamai, wallahi akwai malamin da yana magana jikinka yana rawa saboda mai faɗa ne. Akwai kuma malami mai laushi. Duk wanda ka je karatu gun shi dama ka san shi, sai ka bi a hankali. Ko ba haka ba? Shi haka yake, shi kuma wancan haka yake. Kuma kowa ka zauna da shi da yanayinsa, sada cikinsu babu annabi, su ma mutane ne masu rauni kamar mu. To Sa'ad ya tuno duk wannan abubuwa da aka yi. Wa tadhakkara al-huruba allati shannatha ala qaumin wudda'i.
Ko? Wuda'a yawa da irin yaƙoƙan da Qurayshawa suka yi wa mutanen da suke hannunsu a kame, mutane suna zaune lafiya abinsu, Qurayshawa su kawo musu hari. To nawa? Kullu dhanbihim annahum yaquluna la ilaha illallah. Wai laifin musulmin da ake yaƙa kawai dan sun ce la ilaha illallah. Fadafa'atu shiddatuhu ila shamatati bi Quraish. Wannan tsananin yasa ya kama zagin Qurayshawa, ya manta ƴan uwan annabi ne. Ba ku ba, ba ku kuka yi kaza, za ku sani sai ina muku kaza kaza, sai na ci kaza kaza, ya ta zagin su. To kaji wata wa'adaha fi yawmi al-fatih al-azim, ya musu alƙawarin narko, yau jikinku zai gaya muku, ya tada masa hankali, hankalinsa ya tashi. Wa hadhihi shiddatu nafsa, wannan tsananin nashi, aw qul hadha tatarruf, ko kace wannan wuce iyaka, alladhi kana yushakkilu juz'an min tabi'ati Sa'ad, wanda ya riga zama ɗabi'a sa, shi haka yake kawai, mutum ne mai zafi. Huwa alladhi ja'alahu yaqifu yawm as-saqifa mawqifahu al-ma'ruf. Shi yasa a ranar da aka ce yawm saqifa, ranar da aka nada sarkin musulmi, a ranar ya ba da ciwon kai ba kaɗan ba wannan bawan Allah. Yanzu idan Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu ji irin ciwon kan da ya bayar a ranar da aka zaɓi sarkin musulmi, shine yawmus saqifa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.